Gani nake wasu malaman sun ɗauka su ɗin kansu addini ne, shi ya sa duk ranar da ka yi ittifaƙi da su za su fito su yabe ka, duk ranar da ka saɓa da su za su fito su soke ka. Ina ganin shi ya sa ma Malam Idris Abdulaziz a baya, in na ce a baya ina nufin 'yan kwanakin da ba su wuce 2 zuwa 3 ba, ya fito ya yabi wasu matasan salafiya har ya ambato sunayensu.
Sai sa waɗannan matasa ku taya su addu'a, Allah ya musu albarka. Kun ga Alkanawi, Malam Sani Alkanawi, Allah ya masa albarka. Malam Bashir Argungu, Allah ya masa albarka. Al'ilmu Ahmad, al'ilmu zinatul fata, Allah ya masa albarka. Ko ba ku gane ba wannan? Malam Anas, Allah ya masa albarka. Irin su Attanshawi, Allah ya musu albarka. Wallahi mun bar baya, ko yau na mutu na bar baya. Wallahi mun gode ma Allah. Ga irin su Asadus Sunna.
To amma abin da zai baka mamaki, kwatsam yau kuma sai ya fito yana sukan ɗaya daga cikin waɗannan malamai da ya fito ya yaba, har yana ce mishi.
Ganin sai ya tuba, sai je kuma wajen gidan iyayen manzon Allah. Wai to yanzu zaka zagi gidan iyayen manzon Allah, me ya kawo maganar gidan inda aka haifi manzon Allah kuma? Daga nan kuma sai sake tuba, sai je to yanzu zaka zagi kabarin manzon Allah. Sai ce masa, malami, me yasa kake ɗabi'u na yan bidi'a? Dan bidi'a ne ba in ya ga ka kama shi a nan, sai ya dira ya je can, sai ya dira ya je can. Muna maganan bishiya, ka koma gidan da aka haifi manzon Allah. Ina so maka bayani a gidan da aka haifi manzon Allah, ka koma kabarinsa. Ya ce ka ji tsoron Allah.
Duk wanda aka ce akwai ɗabi'a irin ta 'yan bid'a a tattare da shi, sukansa aka yi, ba yabonsa aka yi ba. Kuma bai tsaya a kiran shi da cewa yana da ɗabi'u na 'yan bid'a kawai ba, sai ya ci gaba da kiransa cewa.
Yanzu Allah wani ya fahimci da aka sa gaba? Kaga akwai daƙiƙanci a ciki. Ba ana ce manzo Allah ya mutu bai da kokobo ba ne, ba ana ce manzo Allah ya mutu matalauci ba ne.
Kiran mutum cewa yana da daƙiƙanci a tattare da shi ba yabo ba ne, suka ne. Kuma bai tsaya a nan ba, ya ci gaba da cewa ma wasu daga cikin matasan salafiyan su ɗin ma daƙiƙan ne.
Waɗannan bai su ne ahlus sunna masu karantarwa. Daƙiƙanci na damun su. Me alaƙan wa wajadaka a'ilan fa agana da wacce magana? Ba su da alaƙa, lamin bai da lamin qaribin.
Kamar ka mai da kanka kai ne addini, duk ranar da aka yi ittifaƙi da kai, to mutum yana kan daidai kenan. Duk ranar da aka saɓa da kai, to mutum ya saɓa kenan. Alhali hakan kuskure ne. Sannan wannan kalami da ka yi amfani da shi akan 'yan uwanka salafawa, kada ka manta, kai ma a lokacin da Malam Kabiru Bashir, wadda ake kira da Hayaƙi, ya fito ya yi amfani da kalmar taratsi a kanka, baka ji daɗi ba.
Wannan taratsin da yake yi, kowa zai iya yin sa. Mas'ala ce kana da
To, ka ce wannan taratsi, ka samu waɗanda suka san Hausa language, me taratsi? Ka ce magana ta taratsi ce. Ka mutunta ni? Ka ce magana ta taratsi? Taratsi ba shine hayaniya, tashanci. Ko ba abin da ka faɗa ba kenan, Malam Kabiru? Kai ba Bahaushe ba ne? Kai ba Kano ba ne? Me taratsi? Taratsi ba yana ɗaukan iskanci, yana ɗaukan batsa, yana ɗaukan hayaniya. Maganganun nan faɗa hayaniya ce? Oh, Malam Kabiru, kana da tarbiyya, kana da tarbiyya, kana da tarbiyya, kana da da'a, kana da da'a. Wannan kalma ya kamata ke amfani da ita a kaina? Wannan kalman, ni ne ɗan taratsi? Kai.
To yadda baka so a gaya ma mummunar magana, kai ma bai kamata ka gaya ma wani mummunar magana ba. Kada ka mai da kanka a matsayin kai gaba ɗaya kai ne kacokaf addini ɗin, har ma ka dinga cewa waɗanda suka zo suka baka haɗin kai akan abin da ka yi kamar sun wani ba da kariya ne ga addini. Hakan kuskure ne. Akwai bambanci tsakanin mai addini da addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.